أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a Lahadi 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan ɗakin taro da yake wannan farfajiyar makaranta a wannan gidauniya da aka mata suna da sunan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda suka samu babban rabo a wannan kwanaki masu albarka, a kwanaki Ramadan. Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattu daga wuta zuwa aljanna, da mu da iyayenmu da zuriyarmu da iyalanmu da ‘yan uwanmu da sauran musulmai. Wannan haɗuwa da ake a wannan guri, muna addu'a ga shi injiniya Anas, wadda shi ya gina gurin ya kuma tabbatar da shi fi sabilillah domin ayyuka irin wannan. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Yana ci gaba da dukkan alkhairai ga wannan guri da hidiman dukiya da sauran abubuwan da yake yi. Muna fata Allah ya ƙara masa albarka. Mu kuma dukanmu gaba ɗaya Allah ya albarka a rayuwarmu. Muna karatu a cikin suratul Mujadala a wannan majalisin. Mun tsaya aya ta 15 ne, amma kuma tasowa daga alamtara ɗin zai fi daɗi. Wana daga aya ta 14 za mu tashi insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Baka ganin waɗanda suka jibinci wasu jama'a na Yahudawa kenan, wasu daga cikin munafukai waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ɗiban sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam su kai wa Yahudawa, suna munafurtansa don ya rusa addinin Allah, don a yi makirci wa addinin Allah. Su waɗannan mutane mahum minkum, su ba su zama tare da ku musulmai tsantsa ba, saboda suna munafurtan ku. Wala minhum, kuma ba su zamanto tare da Yahudawa kafirai zalla ba, wanda munafiki yana da wuyan sha'ani. Wa yahlifuna 'ala al-kadhib, kuma suna rantsewa akan ƙarya. Ƙarya haramun ne, kuma balle ma mutum yayi ƙarya kuma ya rantse. Allah subhanahu wata'ala wannan yana daga cikin sifofi na munafukai. Munafiki zai iya yin ƙarya kuma ya rantse don ya sa mutum ya gamsu da abun da yake faɗa. In an rantse maka zaka ɗauka da gaske ne, alhali ba gaskiya ba ne. Munafiki yana iya yin haka. Wahum ya'lamun, alhali sun san abun da suke yi ba gaskiya ba ne. A'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya tanada musu azaba mai tsanani sakamakon irin waɗannan ayyuka da suke yi na munafurci da zagon ƙasa ga addinin musulunci. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. Rantsuwan da suke yi, suna yi don ta zamanto garkuwa ne gare su. Su sun shiga musulunci da baki, ana sallah tare da su, ana zama tare da su, amma kuma sun ɓoye kafirci a zuciya. Suna ɗaukan bayani a gurin musulmai a ɓoye, sai su kai kuma gurin Yahudawa. Yahudawa ba su yadda da su ba, kuma su ba su zama musulmai tsantsa na ƙwarai ba. Wannan ne sa suna cutar da musulunci ne kawai. Sannan suka rantse su ce wallahi su musulmai ne. Wannan rantsuwa da suke yi tana ba su kariya ne kawai ta yadda ba za a yaƙe su ba, sai ta zama musu garkuwa. Shine Allah ke ba da labari, ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙe rantsuwansu da suke yi na cewa wallahi su musulmai ne, wallahi suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali ba haka ba ne. Wannan rantsuwan sun riƙe ta ta zama garkuwa gare su. Fasaddu an sabilillah, sai suka tsare tafarkin Allah, suna hana mutane bin addini, suna kuma zagon ƙasa wa addini. Allah ce falahum azabun muhin, haka waɗannan suna da azaba na walakanci ranar tashin alƙiyama. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, dukiyarsu ko 'ya'ya da suke da su ba za su amfanar da su ba ranar tashin alƙiyama a gurin Allah. Mutum yana da tarin dukiya amma bai bi Allah ba, ya je gaban Allah da saƙo da miyagun ayyuka ko shirka, wannan dukiyar ba za ta amfane shi ba. Shi yasa ana so mutum ya yi amfani da dukiyar da Allah ya bashi wajen aiki wa addinin Allah da kuma aikin alkhairi. Wannan shi zai sa ya samu tsira duniya da lahira.
Ya kuma samu ɗaukaka duniya da lahira. Amma wai mutum ya jira sai ya je gaban Allah saboda yana da dukiya, dukiyarsa ba za ta amfane shi. Dukiya mai amfani ita ce wacce mutum ya yi amfani da ita wajen ayyukan alkhairai, ko ciyar, ko cin abun da ya ci na halal, ko gina abun da ya gina na halal, da kuma sadaqat, sadakoki da ya yi da ayyukan alkhairai da ya yi. Wannan su ne nasa. Duk mutum abun da yake da shi na dukiya, in bai yi ayyukan alkhairi ba, to ya yi wa kansa rowa ne. Wanda ya yi rowa ya yi wa kansa rowa. Wanda ya ciyar, ya bayar fi sabilillah, ya taimaka wa waɗanda ba su da shi, wannan shi kuma ya taimaki kansa ne, kuma ya yi wa kansa ne. Ranar tashin alkiyama ladan zai koma gare shi, zai samu lada mai yawa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka dukiya tana amfanan mutum idan mutum ya yi amfani da ita cikin hanyar da ta dace. Amma dukiya takan zama damuwa ga mutum idan mutum ya yi amfani da ita ta hanyar da bata dace ba. Hakanan ‘ya'yan mutum suna amfanansa, musamman ‘ya'yan da mutum ya tarbiyyantar da su, ya ɗora su akan karatun Alƙur'ani. Mata abin da ya fi dacewa su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su ɗora su akan karatun Alƙur'ani, ya fi muhimmanci. Tarbiyya ta gari, karatun Alƙur'ani, sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wacce ta yi sa'a ta samu 'ya'yanta suka zama haka, to ko ta mutu kaman bata mutu ba, ko ta rasu kaman bata rasu ba ne, aikinta baya yankewa. Ta rasu tana cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ma tabnu adam in qata'a amalu, idan dan adam ya rasu to aikinsa ya yanke. Daga lokacin da aka zare, ana zare ran mutum, shikenan sai a rufe littafinsa. Yanzu ba za a rinka rubuta zunubi ba, ba za a rinka rubuta lada ba, saboda ya riga ya rasu. Duk mala'iku da suke rubuta ayyukan wannan dama, kowane mutum yana da mala'ika ta damansa, yana da mala'ika ta hagun ɗinsa, yana da mala'ika a gabansa, yana da mala'ika a bayansa. In kina tafiya, mala'iku huɗu suke kula da ki. In kina zaune, mala'iku huɗu suke kula da ki. In kina ko me mutum yake yi. Amma in mutum ya kwanta bacci ko cikin dare ko wani abu, mala'iku sun kusa 20 suke kula da shi. Domin akwai mala'ika wanda duk inda ƙofa take a jikin mutum, shi aikinsa kula da wannan. Akan ajiye mala'ika kawai saboda kula da baki, leɓɓan sama da ƙasa. Wataƙila in mutum yana bacci ko bakinsa ya buɗe, ko kuma in mutum yana bacci wani sa'i idonsa ya buɗe, sannan kunnensa kam dama a buɗe yake. To akwai mala'ika mai hana duk wasu miyagun abubuwa da za su shiga kunnen mutum, akwai mala'ika mai kula da wannan. In ba don haka ba, ba ku ganin cewa idan mutum ya rasu, yanzu da mutum ana zare ransa, in aka bar shi a nan, an jima kaɗan za a ga kiyashi sun hau kansa. Iya kiyashi sai su hau kansa. In ƙadangare ya zagayo, sai a ga ƙadangare a kansa. In kaji suka zagayo, sai a ga kaji a kansa. Amma in mutum yana raye da rai a jikinsa, ba za ka ga kiyashi suna ta shiga ko kunnensa ko wani abu nan ba zai abu nan. Kuma ko da bacci yake yi, saboda mala'iku suna kula da wannan. Shi yasa Allah yake cewa qul man yakla'ukum bil laili wan nahari minar Rahman. Allah shi ke kula da yanayin mutane da kula da su da ba su security ko suna bacci ko suna farke. To shi yasa in mutum yana tafiya, akwai mala'iku masu kula da shi, in yana zaune, in yana kwance, in yana duk abun da mutum yake yi, Allah ya hore mala'iku don su kula da shi. To idan ran da za a zare ran mutum, ana zare ransa, to yawanci mala'ikun nan za su yi ta bankwana. Dama kafin a zare ran mutum, lokacin da ake rai ya je gargara, mutum yana numfashi ko a kwance a gadon asibiti, ko kuma mai aihuwa ne za ta tafi ta rasu ta hanyar aihuwa, ana mata fatan shahada, a'a hatsarin mota za a yi, a'a mutum yana kwance ne kawai za a rasu lafiya kalau. To lokacin da ya zo dab da rasuwa, sai waɗannan mala'iku sun yi bankwana da juna. Duk mala'ikun da suke kula da shi za su yi bankwana da juna. To shikenan, mun gama aiki, mun gama aiki, za su yi bankwana da juna. Shi kaɗai ne kawai yake jin su.
Babu wanda yake jinsa. Mala'iku al-muqarrabun su ne waɗanda suke tare da mutum koyaushe, dare da rana, safe da yamma. To ran da za a zare da mutum, to za su yi bankwana da mutum, za su yi bankwana da juna sauransu, shikenan. To shine an rufe fayil ɗin mutum ya rasu. Ba ku ga a duniya ma in mutum ya rasu sai a rufe fayil ɗin a asibiti, a yi waye, a yi waye, shikenan. Don haka idan mata bunu adam in qata'a amaluhu, in ɗan adam ya rasu to aikinsa ya ƙare, an yanke aikinsa, ba za a ci gaba da rubuta ba don baya nan. Sai dai illa min thalath, sai abubuwa guda uku. Sadaqatun jariya, idan mutum ya bar sadaka jariya, yanzu kamar wannan wanda ya gina wannan gurin, matukar ana karatu a nan, ana aikin alkhairi har tashin alkiyama, kullum ana rubuta masa lada. Duk mutum ɗaya da ya yi karatu a nan, ko ya shigo nan, ko ya zauna a gindin bishiya, ko ya zauna a gindin inuwa, ko ya ji daɗin zama a nan, ko ya yi karatun alkur'ani, ko aka ce mai, sai an rubuta masa lada. So da ya yi wakafin gurin fi sabilillah. Haka in mutum ya ɗebi ruwa a gurin, ko ya sha, ko ya yi alwala, ko dabba ta zo ta sha, ko ta yi alwala, ko ta wulga, ko ta ji daɗi ta kwanta a jikin ginin, duk sai an rubuta mutum lada. Shi yasa aikin alkhairi yana da daɗi. To wannan sadaka jariya bayan mutum ya rasu ma ba za a daina ba. Sannan au ilmin yuntafa'u bihi, ko mutum ya bar ilimi ana amfani da shi, ya karantar da mutane a can, ya rubuta suna karantawa, ya yi wallafe-wallafe littattafai, ya karantar da al'umma, wancan ma ya ji daga gunsa, shi ma ya karantar. Idan ka karantar da mutum ɗaya, shi kuma ya karantar da mutum 10, su kuma kowane goma, kowane ɗaya a cikin 10 ya karantar da mutum 10, dukansu gaba ɗaya ila ƙiyamisa, har tashin alƙiyama, sai ka samu lada, ko da mutum yana kwance a cikin kabari. Shi yasa in mutum ya bar ilimi a baya, ya yaɗa karantarwa da yawa, to wannan shi ma aikinsa baya yankewa, kullum yana samun lada, yana cikin kabari kamar bai mutu ba. Shine qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwat. Wasu mutane sun rasu, amma darajojin da suka bari a baya kamar ba su rasu ba. Za ku ji wasu malamai ana sa kasassunansu, kullum suna faɗan alkhairi, ana aiki da shi, bayan kuma sun rasu suna cikin kaburburansu. Sai kuma abu na uku da mutum zai bari ya zama kamar bai rasu ba shine waladin salihin ya da'u lahu, mutum ya bar ɗa na ƙwarai a baya. Shi yasa mafi alkhairin mace ita ce wacce take tunanin ta samu zuriya tayyiba, masu karatun alƙur'ani, masu yi mata addu'a. Mata yanzu yawanci yaro yana ɗan jinjiri ko yarinya tana yar jinjira, shikenan sai kaga an ɗan tsefe mata kayi, an tace kayinta, an tara gashin, an ɗaure shi da bakla. Bakla me ma bakla? Ribbon. Mene da Hausa? An ɗaure shi haka, shikenan cal cal cal, an ɗan sa mata wani ɗan ƙanƙanin siket, duk ƙafafuwanta a waje, duk menene ta wannan, saboda ana tunanin za ta zama gwamna, ko za ta zama kwamishina, ko za ta zama abun nan, ko za ta zama minista, ko za ta zama sanata, ko wani abu. Ba a sai ga kawai mata sun karkata zuwa ga cewa ‘ya'yansu su zama kaza, su zama kaza na duniya. Wannan mai sauƙi ne, ko baki hidima ba, Allah ya riga ya tsaga arzikinta a duniya. Amma kafin ki shirya ta ta zama lahira, wannan sai kin yi hidima. To sai yawanci mata sai suka koma tunanin hidima wa 'ya'ya a yanzu. Haka ma yawanci maza ɗin a koma tunanin hidima wa 'ya'ya wajen kawai su samu sanin ilimin zamani ba tare da ana hidima sosai akan su samu sanin addini ba. In mace ta bar ɗa wanda ya karanta alƙur'ani, ɗa wanda ya karanta alƙur'ani tana iya zuwa da zunubi wanda zai kai ta wuta, amma wannan ɗa da ya haddace alƙur'ani ya kai ta aljanna. Don ɗa, duk ɗan da ya haddace alƙur'ani yake aiki da shi, za a ba shi ceton mahaifiyarsa, za a ba shi ceton mahaifinsa ranar tashin alƙiyama. Ba abin da ya kai wannan daɗi. Kuma mata tana kwance a cikin kabari, amma ɗanta yana mata addu'a. Shi yasa mata na ƙwarai waɗanda suka shuɗe, daga sun ji alaman juna a jikinsu suke ci gaba da addu'a, Allah ya ba su zuriya tayyiba.
Allah ya ba su zuriya tayyiba. Wannan shine kullum addu'ansu. Don haka yana daga cikin hatsari na rayuwar mutanen yanzu. Farko ma tukuna ba sa sha'awan zuriya. Da yawa maza da mata ba sa sha'awan zuriya, suna sha'awan su kashe 'ya'yan ko kuma su toshe harkan samun 'ya'ya. Iyayensu ba su kashe su ba, su kuma suna kashe 'ya'yansu. Ba san wa za su haifa ba. Ba mamaki su haifi wanda a duk tun da aka yi jihar ba a yi waɗanda suka fi shi alkhairi ba, ko kuma an yi amma sun shuɗe, amma a zamaninsa shine yana daga cikin manya-manyan mutanen da suka fi kowa alkhairi. Wataƙila Allah ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, ya amfani al'umma, ya amfani jama'a, ya amfani kansa, ya karanta alƙur'ani, ya yi aiki. In mutum ya hana samun zuriya na gari, bai san wa zai haifa ba. Kuma in mutum ya ce iya 'ya'ya kaza sun isa, to su suwaye da waye waɗannan 'ya'ya kaza, suwaye da waye, mutum bai san yaya suke ba. Duk da cewa kullum mutum yana yi wa 'ya'yansa addu'an alheri, amma dai bai kamata ya hana abu nan ba. Wannan ya zama ruwan dare a yanzu a rayuwar maza da mata. Shi yasa ake tunatarwa shine mutum ya zamanto a damu da tarbiyyan zuriya wajen cewa su karanta alƙur'ani. Amma abun duniya ko kayi ko kar kayi, abun duniya kowa Allah ya rubuta masa arzikinsa, iyanan zai samu. Ba abun da zai hana ya samu abun da Allah ya raba masa na arziki. Amma tarbiyya ya zama nagari, wannan sai an tsaya, sai an yi ta addu'a, sannan kuma sai an yi ƙoƙari. Saboda haka ya kamata a gane wannan, mata su himmatu wajen kula. Sannan addu'a ake yi tun zuriya suna ƙanana, ko tun kafin ma a haife su, tun ana jin cewa ana da juna, za a rinka yin addu'o'i ana neman a samu zuriya tayyiba. Allah subhanahu wata'ala ce lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum. 'Ya'ya suna amfanan mutum, amma su masu waɗannan ɗabi'u ɗin dukiyarsu bata amfane su ba don ba su yi alkhairi da ita ba. 'Ya'yansu ba su amfane su ba don ba su ɗora su akan alkhairi ba. Idan kun tuna a wannan makarantar a wani lokaci a baya mun ɗau ayoyi biyu na ƙarshen suratul mumtahina, muka ko mu ce mumtahana ko mumtahina, muka yi magana akan abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yadda mata za su zama 'yan aljanna, mata za su zama na ƙwarai. Aka karanta abubuwa guda shida da Allah subhanahu wata'ala ya sharɗanta wajen mubaya'a na mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda waɗannan abubuwa guda shida malamai suka ce su ne sharuɗan shiga mata aljanna. Mace ba za ta shiga aljanna ba sai ta cika waɗannan abubuwa guda shida, kuma ba za ta zama tagari ba sai ta zama ta samu waɗannan abubuwa guda shida. Yawanci akwai abubuwan da mata a yanzu suna sakaci da su. Yawanci wasu mata suna sakaci da su a yanzu, alhali dalilai ne na tafiya aljanna, dalilai ne na azama na ƙwarai ko saɓanin haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba gidan wuta, ya ce ya ga gidan wuta, amma fa mafiya yawan mazauna gidan wuta ɗin mata ne ya gani. Ya ga mata su ne mafiya yawa mazauna gidan wuta. Wannan akwai tashin hankali a ciki a gurin mata. Saboda me? Saboda me yasa suka zama mafiya yawa? Shi yasa wata mata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ya aka yi mata suka zama mafiya yawa? Daga cikin abin da ya takaita wajen ba ta ansa, yakfurna al'ashira. Kufranul ashira yana sa mata su zama wannan. A cikin sharuɗa da Allah subhanahu wataala ya faɗa guda shida, akwai kufranul ashira da in mace tana yi ta rusa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda shida ne.
Ma'ana kufranul ashira shine mace ta bijire wa dukkan ni'imar da Allah ya yi mata ta hanyar ko mijinta, ta zamanto tana iya izgili ga mijinta ido da ido, tana iya miyagun maganganu ga mijinta, tana iya ce masa bata ma ba shi da amfani ma a gurinta, tana iya ce masa bai taɓa amfani, ita bata gama alkhairinsa ba, ko ta ce masa kaddara ne ma yasa ta aure shi, ko wani abu ma a'a. To banda ma hauka, ai dama kaddara ne yasa aka yi komai. To duk irin waɗannan abubuwan suna iya sa mace ta zamanto ta samu sakamako na wuta, sannan kuma ta samu matsala a rayuwa. Ya zama wajibi a san irin waɗannan. Faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an. Wannan an karanta a wancan lokacin, ina tsammanin lokacin ba a nan ba, a gurin tafsiri ba ne, irin rufe karatu ne na a rufe karatu ne, ba a gurin tafsiri kamar haka ba. Lokacin za a rufe makaranta a nan aka yi magana akan waɗancan ayoyi. Abuna al-ishrak billah, shirka, sharaɗi na ɗaya kenan. Mace in tana so ta shiga aljanna da wuri, sharaɗi na ɗaya daga ciki, wadda shine sharaɗin mubaya'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga su mata. Saboda in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'an mutum ya kuma nema masa istighfari, to abuna yayi masa istighfari, ma'ana ya nema masa gafarar Allah, to shi wannan mutumin ya ci nasara, yakan samu rahamar Allah, yakan samu gafarar Allah. To shi yasa ba haka kawai za a zo a ɗiba ba, ya kamata akwai ƙa'idoji. Su ne ƙa'idojin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an. Na farko, kar ya zamanto sun yi shirka. Shirka da nau'o'inta, yawanci mata ana ruɗansu, ko a jefa su su zama mushrikai, ko a jefa su su zamanto marasa tauhidi. Ana jefa su su zama mushrikai a lokaci guda ba tare da sun yi shirka ba, ana kuma ɗora su su yi shirka ne. To mace in tana son shiga aljanna, ta zamanto ba shirka a cikin lamarinta. Idan mace tana zaune haka kawai, yawanci za a rinka jejjefa mata wasu abubuwa. Idan balle ma in mace su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne, yanzu na za ce abu na ai sai kin tsaya, ko a ce mata sai ta tsaya. To irin wannan abubuwan, tsaya wanda ake nufi shine ta koma shirka, sai ta koma shirka bata ankara ba, ko kuma ta shiga tsafe-tsafe ko wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Wannan sai ɓata mata tauhidi gaba ɗaya, sai rusa mata dukkan aƙidarta. Duk abin da za a yi sai zama, duk da cewa akwai miyagu waɗanda suke mushrikai, ma'ana suka zaɓi shirka a madadin addinin musulunci. Ana cewa mushrikai tsantsan kafirai ake ce musu mushrikai, amma idan fa mace ta koma shirka, to ita ma ta zama mushrika. Wato tana haɗa Allah da wani, tana tunanin cewa zamanta yanzu da nitsuwanta da samun abin da take so ta samu, sai ta koma sake hanya, ta ɗau hanyar shaiɗan. Wadda ta ɗau hanyar shaiɗan kuma ba safai take hutawa ba, kullum a cikin tashin hankali take. Don daga zaran mace ta saba da shirka, to gani take kowace mace ma shirkar take yi. Idan daga abu ya zo, sai ta ɗauka cewa kowa ta ga ta ci nasara, sai ta ɗauka ba ta ci nasara ne daga Allah ba, a ƙarfin shirkanta ne yasa ta ci nasara. Wannan yakan sa mata cikin hatsari sosai, sai a koma shirka. Wannan tana tsoron waccan, wacce tana tsoron waccan, wacce tana jifar waccan da shirka, wacce tana jifar waccan da shirka, wannan tana jifan waccan da tsafi, wacce tana jifar waccan da tsafi. Shikenan, daga nan an halakar da mata ko sun halakar da kansu, zai wuya su shiga aljanna. Akan samu lalle waɗanda sun zaɓi duniya akan lahira, saboda haka suka zaɓi shirka, suka zaɓi rashin tauhidi, suka zaɓi kawai abinda suke sha'awa shine in dai su za su zauna a su ba sa zama da wata mata, saboda haka sai sun yi shirka. Dama akwai shirka, wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sai a yi shirka. Akwai mutane Masu bokanci wanda suke haɗe da aljanu da komai, a yi shirka, a yi bokanci, mace kawai ba za ta iya nutsuwa a gidan da aka aure ta ba. Sai dai gano wadda ta yi shirkan aiki ne. Wani sa'i wata a gidansu ‘yar uwarta ita za ta mata sihiri, amma in su biyu ne a gurin mijinsu ko su uku ne ko su huɗu, sai a jefa maganar ana cewa ‘yar uwarta ta zama a gurin miji ita ta mata, alhali wata danginta ce a gidansu ta yi shirkan, ita ta yi sihirin, ita ta yi tsafin, saboda hasada na tsakani. Sai kuma a rinka jifar wata wadda ba ita ta ci ba, ta ci ba, ba ta sha ba. Duk irin wannan yana faruwa da sauran abubuwa waɗanda mata suke shiga ciki ba su ankara ba. Ga sha'awan rayuwar duniya ya sa mata da yawa sun shiga shirka. Saboda haka wannan abubuwa ne masu hatsari. In mace tana son shiga aljanna cikin sauƙi, ta dogara kawai da addu'o'i da azkar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma ta wanke zuciyarta wajen zama da kowa. Ta wanke zuciyarta wajen zama da kowa. Mata su huɗu ne ko su uku ne ko su biyu ne ko ita ɗaya ne, kawai ta wanke zuciyarta wajen zama. In ita kaɗai ne ma, ta wanke zuciyarta wajen zama da miji da duk wanda take zaune da su. In su biyu ne ma, ta wanke zama zuciyarta wajen zama. Babu wani tunanin akwai mai iya cutar da ita ko mai iya amfanar da ita. Amma za a iya amfanuwa a rayuwa. Za a iya amfanuwa a rayuwa. Wannan yar uwarta ne ta zama yar uwarta, wannan ma yar uwarta ne ta zama yar uwarta, shikenan sai a yi zamantakewa yadda musulunci ya tanada, shikenan sai a huta. Amma idan ba haka ba aka koma shirka, za a ɓata duniya, a ɓata lahira. Duniya ba daɗi, don daga mace ta fara shirka ba za ta samu nutsuwa ba, sannan ba za ta ji daɗin rayuwar duniya ba, sannan kuma lahira kuma babu aljanna, don Allah ne ya yi alƙawari. Don haka ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yaznina, wala yasriqna, wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Sai wata mata ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, sai ta faɗi sunan mijinta a cikin sahabbai, ta ce wallahi shi in ya tashi baya ba mu abincin da zai ishe mu ne, shi yasa sai in bari sai ya fita sai in je in ɗebo, wannan ma na shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, in dai ba za ku ƙoshi ba, ki ɗebi iyayen da za ku ƙoshi. To in iya abin da za a ƙoshi ne mace ta ɗiba a taskan gidan, wannan bai zama sata ba. Amma har abin da za ta ba wa almajiri, wannan sai ta yi wa miji magana. Za ta gaya wa miji cewa akwai almajirai za su rinka zuwa, za ta rinka ba su. Shikenan daga nan in ya ce kawai duk lokacin da almajiri ya zo a bashi, shikenan daga nan kawai ta riga ta kuɓuta, ba ta da wani abu. To balle a ce mace ta ɗebi wani abu kuma ta ɓoye an je an sayar, shiga aljanna wuya ne da shi a gurinta. Don haka wala yasriquna, kar su yi sata. Duk abin da za a yi, mace ta yi sata ya fi wahala, mana ya fi rashin daɗin ji da rashin daɗin gani. Namiji in yayi sata aka ce ɓarawo ɓarawo, wannan yawanci akan iya samu wanda zuciyarsa ta samu matsala. Amma yanzu in aka ce ɓarauniya ɓarauniya, ai za ka ji ma abun ba daɗin ji ma gaba ɗaya, ba daɗin ji. To sai aka ce mace ta yi sata, wani irin kwaɗayin duniya ne har ya kai ga haka? Wani irin kwaɗayin duniya? Akan samu a ce mata sun je gida da aka yi sabon aure, amma sun ɗau wani abu sun fita da shi. Bai kamata mace ta sa zuciyarta ga abun da ba nata ba. Kullum a rayuwar mu ta yanzu rayuwa ce ta gasa akan abun duniya. Inda Allah ya ajiye ki, ki gode wa Allah. In Allah ya jarrabe ki sai kin yi wanke-wanke ko kin yi girki wa wani gida tukunna ke kuma kike samun abun da Allah yake sa ki rayu da shi. Wannan al'amari ne daga Allah, ki gode wa Allah. Waɗanda su kuma ake musu wanke-wanke ko ake musu girki, wannan ba dama ce ta walakanta masu yin wannan ba. Da Allah ya ga dama sai juya abun. Ke matar ko allaji ne ko wane ne oho, sai ki zama ke ce mai wanke-wanken da Allah ya ga dama. Saboda haka waccar baiwar Allah ne, wannan ma baiwar Allah ne. Wataƙila tana da asali a gurin Allah wadda ya fi naki, amma a duniya dai ana kallon kaman ke ɗin ke ce, amma waccar mai wanke-wanken ta fi asali a gurin Allah a madadin wa'inda ake yi wa wanke-wanke irinta dubu. To saboda haka kullum a girmama juna.
Yawanci bayan Allah suna ƙoƙari, wasu ga ana girmama juna, in an samu alkhairai a taimaki juna, a yi meye da sauransu, haka ake buƙata. Amma ke kuma da Allah ya ajiye ki cikin wannan jarrabawa, kar ki sa ranki akan abun da ba naki ba. Kar ki sa ranki, ki sa ranki kawai akan abun da yake shine naki, ki takaita da shi. Wannan sai ya zamanto kin samu alkhairi wajen samun shiga aljanna cikin sauƙi ba tare da samun matsala ba. Wala yasriqna wala yaznina, mata ba za su yi alfasha ba. Wannan alfasha, buɗe ƙofar alfasha ɗin ma da bin hanyar alfasha bai kamata mata su yi ba. Shi yasa sakaci da mata suke yi a rayuwansu, su rinka shige-shigen wasu gurare, suna maganganun abin da bai dace ba da wasu mutane, wannan su nisance shi kar ya kai su ga wani abu wanda zai zama ya ɓata musu shiga aljanna. Wala yaqtulna auladahunna. Abin da ya kai mu ga magana akan wayancan ayoyin kawai, wala yaqtulna auladahunna, saboda muna maganan aulad a nan. Wala yaqtulna auladahunna, kar mata su rinka kashe ƴaƴansu. Kashe ƴaƴa ta hanyar su hana ƴaƴan samuwa, ko kuma an samu juna su ce za su zubar. Wasu matan saboda ta'addanci har an samu juna masu su wallahi ba za su yi kunika ba, a yi kaza a yi kaza, saboda haka aje a zubar. Sai ta je ta zubar da watakila mahaddacin alkur'ani, sai ta je ta zubar da wanda ya fi kowa tausayi a cikin zuriyar ta gaba ɗaya, sai ta je ta zubar da mawadacin cikin zuriyar wanda inda ta bar shi ita kam gaba ɗaya kullum tana gindin ɗakin Ka'aba. Shi zai biya kuɗin jirgi ta je, ya biya kuɗin wane ne ta je ta dawo, sai ta je ta zubar da shi. Shikenan, zubar da shi, tana nan sai surutu kawai, tana nan tana ta surutu, tana ba da labarin tarihin su na da. Sai dai ta zo ta yi ta ba ku labarin tarihin su na da, ba wani amfani a ciki. Tarihi in ba tarihin Annabi za a ji ba sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da mutanen ƙwarai, akwai wani amfani ne? To saboda haka kar mata su zubar da juna in Allah ya azurta su da shi. Annabawan Allah sun tsaya suna addu'a, suna roƙon Allah zuriya. Kar mata su yi wasa. In Allah ya baki zuriya, ki gode wa Allah, ba ƙaramin ni'ima bace. Wacce ta zubar da ciki da gangan, wallahi sai ta samu jarabawa. Zai wuya ba ta samu jarabawa. Wani sa'i jarabawan ya fito fili ta gani, wani sa'i kuma ta samu jarrabawa amma ba ta san menene dalilin jarrabawan ba. Saboda haka mace mai zubar da ciki ba wanda ya fi ta ta'addanci. Tana ta'addanci ba ƙaramin ta'addanci ba, a ce ta hanyar aure tana da juna amma wai tana sha'awar ta zubar da shi. A wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Ba ta san me zai mata ba, ba ta san me zai amfane ta ba. Wataƙila dalilin wannan abubuwan da za ta samu na alkhairan duniya da lahira sai Allah ne ya sani. Ba mamaki ya zamanto wani malami, yanzu a duba malamai gaba ɗaya kusan yawanci za ku ga malamai, wasu malaman limamai ne a duniya, za su zo suna cewa ko sun yi huduba ko wani abu suna cewa ya Allah ka gafarta wa iyayenmu, duk duniya tana cewa amin. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Mahaifiyarsa ce fa da ta kwanta bayan ta haife shi, da mahaifinsa da suke kwance a cikin kaburbura, lokacin da yake cewa Allah ka gafarta wa iyayenmu, su ne farko, don shi ne mai addu'an kuma su ne farkon iyayensa, duk kuma sauran kowa da yake gurin shi ma ya shiga ciki. Sannan duk jama'a sun ce amin. Mutanen kirki nawa suka ce amin. To saboda haka kar mata su rinka tunanin tare 'ya'ya ko wani abu. In kun yi yawa ne kuke gani, to mutum sai ya dan kashe kansa a yi inda ana yi. Allah ya kiyaye. Wato me yasa in an yi yawa sai a ce kar a bar 'ya'ya su zo? 'Ya'ya me za su yi? 'Ya'ya suna zuwa ne da arzikinsu. Ba adalci ba ne mu ce za mu rayu amma kar wasu su zo su rayu. Wannan ba adalci ba ne. Saboda haka ya kamata a bar kowa ya zo. Abin da ake fata kawai ki yi addu'an alkhairi, Allah ya sa zuriya tayyiba ne za su zo. In kin samu zuriya tayyiba kin jefa kin cafe, don ko kin mutu kaman baki mutu ba ne. Shi yasa 'ya'ya suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum, musamman in mutum yana da tunani, musamman mata. Da haka wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Wannan Ya haɗa dukkan nau'o'i na matsaloli da yaudara da ha'inci. Malamai sun abunan sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina ga lokaci ya riga ya ƙure, amma sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai sun fassara shi da cewa su jingina ƴaƴan da ba na wani mutum ba zuwa gare shi. Wannan yana daga ciki, shine wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Su ɗau abunan cikin da ba na wani ba sun mai da shi na wani. Wannan ana yi, wasu hatsabibai suna iya yin haka, ko kuma su ɗau su yi ha'inci. Wannan shi kuma kusan ruwan dare ne, ruwan dare ne a rayuwarmu. Shine wannan an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba da ansa kai tsaye. Wata mata ta tambaye shi tace, ya Rasulullah, menene wannan yake nufi? Sai ce shine mace ta ha'inci mutum, tana tare da shi amma ba so na gaskiya take ba, amma tana amfanuwa da dukiyarsa, amma kuma wane take bukatan ta zauna da shi. Wannan yana faruwa akan iyaye mata da yaya mata. Shine zaka ga ka zama bako idan ka ce zaka kwatanta al'amarin addinin musulunci. Shine sai a bar mace, mutane uku suna neman ta, a ce misali ya ce, mutane uku suna neman ta, wancan ya kawo mata abun duniya ta karɓa, wancan ya kawo mata abun duniya ta karɓa, uwarta kuma tana nan duk inda ta zauna, wance farin jini, wancan ma ya kawo mata abun duniya ta karɓa, wancan ma ya kawo. Wa'innan uku ɗin nan an san ga wanda aka karkata, amma dai ba a bata ita ga kowa ba, saboda haka an bar ƙofa, ba a ce an ba wa wani kowa kar ya zo ba, an huta ba, a'a, kawai ana nan, kawai ana ta ganin abu. Wannan hatsari ne. Shine mata da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Wannan ya shiga ciki. Shi yasa idan mutum yana so mafi sauƙi, kawai ba ruwansa da wani a'a buɗe ƙofa da sauransu. In lokaci yayi kawai buɗe ƙofa an daidaita, shikenan, wanda Allah ya bawa. Amma a yanzu a zamaninmu sai ku ga an ce wani matashi yayi shekara guda, wani matashi yayi shekara biyu, kullun yana bata abun duniya. Daga ƙarshe sai wani ya fito wanda ake ganin shi wani mai abun duniya ne, shikenan sai a ajiye wancan din. Ashe dama shi kawai an ajiye shi ne tarko, ana na ana ta faɗa, ana cewa wance tana da farin jini ko kullun daidai baka ga wannan ya zo, wannan wai abun alfahari ne. Ana na ana ta karɓan, wancan ya kawo kuɗi a karɓa, wancan ya kawo riga a karɓa, wancan ya kawo zani a karɓa, wancan, shikenan. Uwa ta zama kamar dillaliya, tana tara kaya a cikin abun nan. So za ta zama dillaliyan matsala ranar tashin alkiyama. Ba abun alfahari ba ne. Tarbiyya ta lalace. Wani daga cikin wannan zai iya cewa Allah ya isa abun da aka masa, saboda an yaudare shi, Allah ya isa. Wannan Allah ya isan kar ku ɗauka za ta tsaya. To wala yatina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan, ya ce mace ta a ha'inci mutum akan mace, ana karɓan dukiyarsa amma ana nufin bawa ne, ba wai shi ake so tsakani da Allah ba, sai dai kawai dukiyarsa ake. Wannan mata da yawa sun shiga ciki, sai su zo su taru a gurin karatu ko suna cewa su kaza ne, har maza kuma sun haƙura, an bar abun a hannun mata. In mace tana so a yi, in ba ta so ba za a yi ba. Haka haka abun yake a yanzu, yawanci an bar abun a hannun mata. Saboda haka su kuma mata tunanin su abun duniya. Allah ya kiyaye. Saboda haka gaskiya a mai da hankali akan wannan, yana daga cikin hatsari. Aya ce ta Alƙur'ani, fassara ta ne wannan. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya fassara, kuma bayan mace ta tambaye shi. Da haka a mai da hankali gaskiya. Yau kar a ɗauka farin jini ne wannan, jan jini ne, ba farin jini ba ne, ja ne. Yau Allah ya sa mu dace. A lokaci yayi, insha Allah ta'ala za mu tsaya, ba mu karisa ayan ba. Wala yatina bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, shi ma wasu abubuwa ne akwai su kuma an saba yi a yanzu. Saboda haka wani sati za mu karisa wala yasinaka fi ma'rufin insha Allah in muna raye, sannan mu dawo ayan da muke ciki. Wannan ayan ma ba mu karisa ta ba. Abin da ya ɗauke mu har muka je ga can shine maganan yaya. Mutane suna wasa da yaya. Yawa, kai iya abun da zaka yi, kana addu'a, kana abun nan, shikenan. In kika samu mahaddacin Alqur'ani mai aiki da Alqur'ani, wallahi Ba ƙaramin abun nan ba ne. Ko yarki ta haddace Alƙur'ani, tana aiki da Alƙur'ani, ba abun da ya kai wannan daraja. Allah samu dace. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri da gargaɗi da kuma jan hankali. Allah ba mu ikon aiwatar da abin da ake gaya mana. Akwai tambayoyi masu ɗan yawa, yawanci suna da alaƙa da azumi da kuma abin da ya shafi mata. Mai tambaya ta farko sai da cewa bai ce ta farko amma irin ta ce sa ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ta ce, "Malam, barka da warhaka. Shin ya halatta mai azumi ta sa kwalli a idonta?" Tambaya mai cikin irin wannan kuma ta ce, Allah gafarta malam, bayan ta yi sallama.
A ina ga daga ɗaya kawai sai mu ansa ta ɗaya. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In mace tana so ta sa kwalli, sai ta sa lokacin da ta yi sahur. In dai lokacin da ta yi sahur ta sa, to koda ya gangaro ko ta tofar da yawu ta gan shi, wannan ba matsala. Amma bai kamata gari ya waye ta sa sahur ba, abin ta yi ta sa kwalli ba, sai ta sa kwalli kafin alfijir ya keto. Wallahu a'lam.
Mai irin wannan tambaya ɗin ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Wai shin mai azumi za ta iya sa maganin ciwon ido ko na kunne na ɗigawa kuma tana azumi?"
Idan likitoci sun bayyana cewa ga lokacin da za ta sa, da safe ne ko da rana, ko za ta sa sau uku, magani na ciwon ido na ɗigawa, allura wadda ba na abinci ba, na magani, duk wannan za a iya yin su da rana. Mace za ta iya ɗiga magani na ciwon ido da rana. Mace za ta iya amfani da inhaler irin masu asma ɗin nan, saboda tana azumi ya zo, duk wannan ba wai abinci ba ne, kawai magani ne. Magani ba shi da wani alaƙa da abinci. Saboda haka mace in ta ɗiga maganin ciwon ido, inda safe ake so ta ɗiga, ya halatta gare ta, tana azumi za ta iya ɗigawa. Inda rana ne ma za ta iya ɗigawa. Haka in allura ya kama rashin lafiya, mace ko namiji duka za a iya mutum allura. Alluran da aka hana kawai shine wanda yake ɗauke da abinci. In allura ne wanda zai gina jikin mutum ko ya bashi abinci ko ya hana shi yunwa, wannan in mutum ya yi azumin sa ya ɓaci. Amma in ba haka za a iya yi. Haka inhaler idan ya faru, duk wannan za a yi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum. Da fatan malam Allah ya saka da alheri." Ta ce tambayar ta ita ce, idan yarinya ta kai shekara 13 ba ta fara al'ada ba, shin azumi ya hau kanta? Kuma malam, waɗanne alamomi ne waɗanda idan sun bayyana azumi ya kama ta?
Idan ta kai shekara 14 ya kamata tana yin azumi. Amma abun da yake tabbatar da wajabcin shari'a akan mace shine in ta fara al'ada. Wata yana iya jinkiri, wata yana iya zuwa mata, wata yana iya jinkiri. Saboda haka idan har abunan alamomin shari'a ya zama dole akan mace suna da nan daban-daban, bunƙasan jikinta da sauran gurare haka na halittar mata, duk wannan yana iya sa a tabbatar da cewa eh, wancan shari'a ya riga ya hau kanta a yanzu. Za a iya samun mace bata fara al'ada ba, amma da za a yi aurenta sai aga ta samu juna. Wannan yana iya faruwa saboda al'adanta kawai yayi jinkiri ne. Amma bai hana cewa ta zama daga cikin mukallafin ba. Saboda haka in ta kai shekara 14 ya kamata ta rinka abu nan. Ai ita da kanta ma bai kamata ta zama yar gendiya gendiya ba. Ya kamata in dai ta shekara 14 kan, to za ta iya fara azumi. O 13. O 13. 13, abu ne malamai, Imam Malik rahimahullah yana ganin mace yar shekara 13, shi a gurinsa shekara 13 kawai shikenan ta zama shari'a ya hau kanta. To amma malamai suka ce ya danganta da yanayi. Wata yar shekara 13 kamar yar shekara 17 ne a wani guri. To in yanayinta ya nuna bunƙasan jikinta akwai abu nan, shikenan kawai sai a ɗora mata. Shekara 14 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ijaza wa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma wajen ya tafi jihadi. Yana ɗan shekara 13 bai bar shi ba, da ya shekara 14 ya bar shi. A daga cikin abun da malamai suke magana wajen alamomin cewa shari'a ta hau kan mutum matashi, cika shekara 15. Bai bar shi ba yana ɗan shekara 14, shekara da ta dawo ya shiga shekara 15 sai ya bar shi.
Wannan ga maza kenan. Maza da mata kuma akwai bambanci wajen bunƙasa su. Amma dai mafi ƙarfin maganan cewa shari'a ya hau kan mace shine in ta fara al'ada. Haka in ba ta fara al'ada ba, ko da ta sha azumi ba za a tuhume ta ba, gaskiya ba za a tuhume ta ba in dai ba ta fara al'ada ba. Kawai tana daga cikin watakila wanda ya jinkirta. Kuma yar shekara 13 don ba ta yi al'ada ba bai ma zama jinkiri ba a bisa al'adunmu na nan. Amma kamar a ƙasashen Asia, yar shekara 11 ma tana iya yin al'ada. A irin ƙasashen abuna, akwai wani ɗan ƙasar abuna Sri Lanka, ya ce shi yar shekara 9 ma a gurinsu suna iya yin al'ada. Yar shekara 9 suna iya yin al'ada. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya tafi kan cewa duk wani jini kawai da ya fito mace, ko yar shekara 6 ce, shikenan kawai ta fara al'ada, ko yar shekara 6 ce. Amma sashin malamai su Imam Malik rahimahullah sun tafi kan cewa shi Imam Malik yana ganin sai in yarinya ta kai shekara 12, amma yar shekara 9 yana ganin ciwo ne ba al'ada ba. Amma sashin malamai sun tafi kan don haka dai in bata fara al'ada ba don bata yi azumi ba, bata cika azumi ba, wannan babu laifi a kanta. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, idan mace tana al'ada ta gama sai ta yi wanka bayan alfijir ya keto kamar ƙarfe 6, to shin za ta wuce da azumin ne ko a'a? Al'ada ya ɗauke mata sai ta yi wanka bayan ƙarfe 6, to shin za ta ci gaba da azumi ne ko kuma a'a?
Idan al'ada ya kai ƙarfe 6 tukunna ya ɗauke, ko ta yi wanka za ta ci gaba da cin abinci, ba za ta yi azumi ba. Daga zaran alfijir ya keto, al'ada bai ɗauke ba, sai bayan alfijir ya keto ko da da minti 1 ne, wannan ranar ba azumi a kanta. Saboda ranar al'ada ce, sai dai ya ɗauke ne. Haka kuma in al'ada ya ɗauke kafin shan ruwa da minti 1, to za ta kame baki. Shine ma'ana idan al'ada ya ɗauke bayan alfijir ya riga ya keto, to shikenan kawai za ta ci gaba da cin abinci a wannan. Dama matsalan cin abinci ake magana ko kame baki. Mai al'ada ba ta kame baki. Matuƙar koda da minti 1 ya shigo ranar, wato ranar azumi, ma'ana alfijir ya keto kenan tukunna al'adan ta ya ɗauke. Kaga kamar ƙarfe 6 wannan an riga an yi sallah ma har an daɗe a masallaci an fita, to wannan ba azumi a kanta, za ta ci gaba da cin abinci tsawon wannan yini. Wallahu a'lam.
Ya saka wanda assalamu alaikum. Ta ce malam, shin sunna ne ko farilla yin kabbara tsakanin ruku'u da sujada?
Sunna ne kabbarori waɗannan tsakanin ruku'i da sujjada, kamar ya tsakanin ruku'i, Allahu akbar ba ayi kabbara Allahu akbar Allahu, duka waɗannan sunna ne. Sunna ne in ana sallah a rinka yin kabbarori a inda ake yin kabbarori. Dukkan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dimance su, kullum haka yake yi, da suka zama sunna. Wallahu a'lam.
Allah saka. Sannan sai mai tambaya wanda za mu tsaya kanta. Insha Allah, ta ce ita ma tana da alaƙa da abin da ya shafi mata. Ta ce malam Allah saka da alheri, malam tambaya ta ita ce wai jini ne yake binta tun da ta haihu tsawon wata 6 kenan da sati 2 ake, idan ya ɗauke sai ya dawo, ya yi sati ya ɗauke, to yanzu baya cika sati 2 ma sai ya dawo, kuma bai fi ɗigo yake diga ba a yini, sai kuma gobe kuma ba na ganin shi, wato ba ta ganin saboda a jikinta. To shin wannan al'ada ne ko kuma menene hukuncin azumi?
Akwai waɗanda shaiɗan yake musu wasa da irin wannan yanayin, shaidanu sukan yi musu irin wannan, don haka ba za su waiwaya zuwa gare su ba, za su ci gaba kawai da ibadansu. Akwai kuma waɗanda rashin lafiya ne, rashin lafiya wanda su za su je asibiti, su je asibiti su tabbatar likitoci sun duba su, masana wannan ɓangare, saboda kar su zauna da wani ciwo wanda zai iya musu matsala. Haka idan suka je suka samu a bayanai a gurin likitoci, watakila za su ɗora su akan ko ƙwayoyi ko magunguna wadda zai taimaka musu wajen samun sauƙi akan wannan. Amma Inda likitoci suka duba su, wannan ababin sauƙi, amma za su ci gaba da ibada. Sai dai in kwanakin al'adarsu ko jinin al'adarsu, shi wannan idan ya zo, wannan ne za su kame daga yin sallah, daga yin ibada har iya tsawon wa'innan kwanaki da suka saba, mu'tada na abin da suka saba yi. Amma sauran jini da yake ɗigowa, wannan yana buƙatar magani, ko kuma wasa na harkar shaidanu, duk shi ma dai yana buƙatar magani. Wallahu ta'ala alam. Don haka sai su nemi magani, sannan kuma ba zai hana ibada ba. Wallahu alam.
To, lura da lokaci za mu tsaya nan insha Allah sai wani mako. Akwai tambayoyin da suka yi kwantai. Akwai masu neman addu'o'i, wacce ta ce akwai ƴan uwansu ko mutanen gidansu wanda ba a jin ɗuriyarsu sanadiyar wato rigima ta Boko Haram, a sanya su addu'a Allah ya sa suna nan lafiya kuma Allah ya haɗa su da danginsu. Sannan da mai neman addu'a ga malaminsu da yake da wasu damuwoyi, a sanya shi addu'a Allah ya biya masa bukatunsa, da masu neman addu'o'i na shirin 'ya'yansu da marasa lafiya da sauransu. Sanya su addu'a Allah ya amsa mana.
Dukkan waɗannan bayin Allah na ga Malam Alƙasim sai ya addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke yi da kuma wannan karatun Qur'ani da ake yi da tafsiri. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatun mu alkhairi. Ya Allah, damuwoyin mu ya Allah ka yaye mana su ya Allah. Ya Allah, wannan hali da muka shiga na tsanani, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan rashin kwanciyar hankali da muke fama da shi musamman arewacin Najeriya da kidnapping da kashe mutane da ake yi, ya Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙin sa. Ya Allah, wannan yanayi da muka shiga na tsadar kaya, ya Allah muna roƙonka Allah ka sassauta mana. Ya Allah ka kawo mana sauƙi a cikinsa. Ya Allah, wanda ake ba mu alkhairi da aljanna a wannan wata, Ubangiji Allah ka tabbatar mana daga ciki ya Allah. Ya Allah ka tabbatar mana da alkhairi ya Allah. Ya Allah ka ji kan iyayenmu ya Allah wanda suka rasu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah, iyayenmu wanda suke raye, Ubangiji Allah ka ba su tsawon kwana mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, buƙatunmu na alkhairi ɗaiɗaikun kowa na da buƙatu, Ubangiji Allah ka biya mana. Ya Allah ka sa mu dace da wannan alkhairi da ake ba mutane a wannan wata.
Allah.
Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan makaranta Allah ka mata albarka. Ya Allah ka saka ma wanda ya gina wannan makaranta.
اللهم
Ya Allah muna roƙonka Ubangiji ya Allah, mu da muke fa'idantuwa a cikin, Ubangiji Allah ka sanya alkhairi a cikin rayuwar mu ya Allah. Ya Allah ka sa karatun da muke yi ya zama mai alkhairi a cikin rayuwar mu ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، أن تقضي حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم اجعلهم هداة مهتدين، لا ضالين ولا مضلين. اللهم وفقهم لطاعتك وجنبهم أسباب سخطك، واجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم احفظهن من التبرج والسفوك ومن تضليل الكفرة والمفسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. اللهم.
منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا نورا، واجعله لنا إماما، واجعله لنا شفيعا، واجعله لنا حجة وبرهانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.